Tantiranci ko karuwanci, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabon sana da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 19. A littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne daidai inda Umma Kati ce ta san komai da yake faruwa tsakankanin su. Ita ma ta yi da Rahaman kanta ƙara komawa ɗakin Abdul da daddare, ko da ko zai mata rashin mutunci, gwara ma ta jure ta manne masa su ringa kwana gado ɗaya. Ta san daga nan dai zai sauke dokar tasa, amma fun Rahaman ta ce mata ba za ta je ba. Ita ma yanzu ta yi zuciya, wallahi sai dai su mutu a haka da dai ta ƙara zuwa ɗakin sakan. Umma Kati ta tafi baki ta ce, aiko za ku mutu a hakan, gashi nan sai ƙarewa kuke a tsaye. Ni a labarin masoya ma ban taɓa jin naku ba. Zuciya na so amma gangar jiki tana nuna hakan. Shiru Rahaman ta mata kawai, bata ce mata komai ba. A littafin da ya gabata masaurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba sai mu ɗaura kawai ko? To, yau ne tun safe Rahaman ta ɗaura aniyar bin ta bakin Umma Katin da ke ya kasance girkinta ne wannan rana. Ba za ta iya da wannan rayuwar ba, don ita mai lafiya ce, ba zai yiwu ta kashe kanta tun tana ƙanƙanuwarta ba. Don haka ma wallahi yau duk bala'i sai Abdul ya sauke mata wannan tsananin dokar tasa. Bayan ya dawo gidan ne ya duba lafiyar su, shashinsa ya nufa. Don haka ma sai tashi daga kan gadonta ta shiga toilet, ta ƙara yin wanka, ta canza kayanta zuwa kayan bacci, ta mulke jikinta da humranta mai daɗin ƙamshi, sannan ta nufo sashin nasa. Cak ta tsaya a bakin ƙofar da za ta sada ta da falon nashi sakamakon jin muryarsa da ta yi da Zainab. Kallon agogon wayar da ta yi, ta ga 11 saura minti 5, wato 10 da mintuna 55 kenan. Ranar girki na Zainab da Abdul a falo suna hira. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin duk ran girki na abin da suke kenan? A hankali ta durkusa ta leƙa su ta ƙasan ƙofa, kasancewar ƙofar a buɗe take, da alama ma da ya shigo duba ta ɗazun bai rufe ba. Nan ko ta gansu zaune a dining, kowannen su gabansa ɗauke da filet ɗin abinci da ta girka. Da alama Abdul ɗin ne ya gama cin nasa, amma ita kan a'a, don hannunsa ɗauke yake da waya ma yana dannawa yana kuma biyewa hirar tasu. Zainab ko sai fara cin abincin take, bakinta na sakin yar dariya, da alama ma hirar da suke tana musu daɗi sosai matuƙa. Rahama na niyyar janye kanta ta ga Abdul ɗin ya juyo da kallonsa ga ƙofar da take kallon nasu, sanda ya ɗan shagala kaɗan da kallon ƙofar, kana ya ɗauke idonsa daga kan ƙofar da ke kan Rahaman a ƙasa yake. Hakan bai ba mu Abdul ɗin damar ganin ta ba, dama shi ƙamshinta ya jiyo. A duk inda ya ji ƙamshin nata tana kusa, wato zai fahimta. Yana da tabbacin ko dai ta zo ɗaukar ruwa, ruwanta ya ƙare ne, ko kuma ta zo ɗaukar wani abu. Jin suna tare shi da Zainab ɗin ne hakan ya sata ta ƙi shigowa, amma tabbas ko kafara ba zai yi ba, ya san ta nufo falonsa. A hankali Rahaman ta janye kanta, hawaye ya zubo mata da bin ɗaya ɓangaren. Ma saurare, ku yi haƙuri, zan ɗan dakata a nan wurin ɗan ƙara mana haske, especially ma mata. Ku sani a kullum faɗa nake kuma ƙara tabbatarwa nake, ƙamshi wani sirri ne a jikin mace, ko in ce a jikin kowane ɗan adam, amma ya fi tasiri ga mace. Abin da yasa na ce ya fi tasiri ga mace, saboda ita ce take ƙarƙashin inuwar aure, ba namiji ke ƙarƙashin inuwar aure ba. Wato ita ce wacce za a iya ma kishiya, ba namiji za ta ma kishiya ba. Na sani kar ku ce ina zuga ku da yawa. Tabbas kowane hanya zaki bi, kowace hanya zaki bi, babu ya hanyar da ya fi na Allah da manzansa. Wato wannan hanya, tunda dai kamshi, kuma kun san asalin kamshin kamshi, kuma kun san daga ina kamshi take, kuma kun san wane ne kamshi, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga anan kenan kamshi yana da nashi tasirin special wanda babu kamansa. To saboda haka ki kasance cikin kamshi a koda yaushe, kamshi zai bi jinin jikinki, wanda koda baki amfani da turare ba, babu maganan wani hamami a tare da ke. Ku ji wani shaida fa da ya mata, tana zuwa wuri ya san ta zo wuri. To haka ne al'amarin rayuwa take, musamman wannan kaɗan daga cikin sirrin kamshi kenan. Shi yasa kuke jin sauran su muku a muku kishiyoyi da Fulani. To kar ku ji na ce muku da bare bare, ba da bare bare nake nufi ba, da Fulani. To wannan al'amarin haka yake, saboda haka mu ɗaura kawai daga inda muka dakata ba tare da mun tsaya ba. Yana da tabbacin ko dai ta zo ɗaukar ruwa ne nata ya kare, ko kuma ta zo ɗaukar wani abu. Jin suna tare shi da Zainab hakan ya sa ta juyawa, amma tabbas ko kafara ba zai yi ba, ya san ta nufi falon nasa. A hankali Rahaman ta janye kanta, hawaye zubo mata ɗaya yana bin ɗaya. Haka ta koma ɗakin ta. Haba, sai yanzu ta gane ashe Abdul bashi Ba shi ɗaya yake cin abincin da take girka masa ba, shi yasa mana kullum ta yi abinci ya ƙare, shi yasa take ganin yana cinye komai baya ragewa. Da ke Zainab ɗin ta iya wayo, da plate ɗinta take zuwa, wato ta ci a ciki, idan ta gama ta tafi da plate ɗinta ko dan kar a gane. To yau ta gani, Allah ya kai su gobe za ta nuna musu iyakarsu. Dama tana jin haushin Zainab da jin tsanarta a ranta, don ma bayan cin kashin da Abdul ɗin yake mata a gabanta na nuna kulawarsa ga cikin nata. Idan Abdul ɗin ya fita ofis, Zainab ɗin fitowa take ta baje a harabar gidan da ‘yar taburmarta ta turo ciki gaba. Sai Rahman take gani kamar Zainab ɗin ita take turo cikin ma gaba, don tana zama ne a fuskar windon Rahaman. Hakan yana ƙara ɓata ran Rahaman sosai, don ta yi imani da biyu Zainab ɗin take mata wannan zaman a harabar gida. In ba da biyu ba, ta dinga shiga ciki ko waje mana, ko kuma wurin shaƙatawa can. Rahama ta yi ma Zainab ɗin muguwar fahimta kan hakan, don Zainab tana fitowa ne kawai don ba ta jin daɗin zaman ɗakinta. Idan kuma ta ce za ta shiga wajen shaƙatawa na gidan, ba ta jin daɗin ƙamshin furannin wajen. Haƙiƙa cikin nata mai mugu-mugun damuwa ne, mai saurin fusata zai ga kamar ma iya yi take. To Rahama ta yi amfani da wannan damar, ta yi rantsuwa babu abin da zai hana ta haɗa musu bom gobe. Haka ta goge hawayenta, ta yi sallah raka'a biyu da yin addu'anta na yau da kullum, sannan ta haye kan gadonta ta janyo bargo. Ai kuma kun san abin da zai faru, kwanciya za ta yi, ba sai na ce muku ta kwanta ba. Har Abdul ya gama shirin sa na fita ofis, Rahama bata buɗe ƙofar ta ba. Da ya zo dining, ganin dining din yayi wayan babu alamar abinci, sai Zainab da ke zaune tana hammar jiran abinci. Cikin wani hali ya nufi sashen Rahaman. Nan ko ya ganta zaune a tsakiyar falonta, ta baje tana breakfast ɗinta hankalinta kwance. Farfesun naman rago ta gefe guda kuma kunun gyaɗa ne da alale. Ta ɗago da kallonta gare shi, sai da ta wurga mai wata muguwar harara, ta ci gaba da cin kayanta kawai, bata ce masa komai ba. Abdul ya ce, "Me hakan yake nufi?" Ta ƙara kallonsa da wata muguwar harara ta ce, "Hakan yana nufin na daina yi maka abinci mana, na daina haɗa muku breakfast, na daina girka maka abincin dare." Cikin sauri ya katse ta da cewa, "Wannan zancen banza ne, wallahi kin yi kaɗan. Ai zaman aure a kawo kiki ko ba zaman gaban kanki ba, ba zan lamunci wannan abun ba da gaske." Ta katse shi da faɗin hakan. Kana ta ci gaba da cewa, "Ashe ma kana sane da zaman aure aka kawo ni na yi. Kake min abun da ranka ke so ko? Ka hana ni kusantar shimfiɗanka ba? Ka hana ni jin daɗin rayuwata. Kullum cikin ƙirƙiro abubuwa da zaka bakanta raina kake. Ka maida ni banza, kishiya ta ce mutum a gare ka. To wasan ya tsaya a haka. Yau zan ga me zai tsallake ka daga faɗawa tarkona, musamman ma idan na tuna cin amanar da ka ɗauki wata 3 kana yi min. Wallahi ba zan ƙara dafa maka abinci ka zauna ma kai da Zainab kuna ci kana jifana da zafafan kalamai ba." Abdul ya harare ta ɗaukar kunun gyaɗan na gabanta da alalan, ya fice da shi daga falon ya kai ma Zainab. Ya dawo ɗauki farfesun gaban nata, nan ma ya kai ma Zainab ɗin, yana cewa da Zainab ɗin, "Anti, yau Rahama rikici take ji, wai ba za ta ƙara dafa mana abinci ba. Wallahi duk damuwa ta ke ce, yanzu idan ta daina ya za mu yi?" Zainab ta waro ido ta ce, "Na shiga uku ni Zainab, aiko babu yadda ma za a yi, sai dai in je ma na roƙe ta, dan yanzu kan an fara son girkinta. Don Allah mijina, ka san yadda za ka yi da ita, wallahi akwai babbar matsala idan ta daina yi." Abdul ya ce, "Kwantar da hankalinki anti, zan san yadda zan yi da ita. Yanzu ga wayan nan, na ga ma yau kin tashi ma da jin yunwa sosai." Murmushi Zainab ɗin ta ce, "Ashe ka gane, amma kai me zaka ce?" "Anti, karki damu da ni, zan sha Lipton a ofis yanzu, zuwa rana kuma sai ki san dai abin da zaki girka min." Ta ce, "Amma dai na so da dai ka karya, hakan zai fi tsari matuƙa." Kan ya bata amsa sai suka hango Rahama tana shiga motar da ya siya musu don zuwa ma anguwa cikin shigar doguwar riga, da alama ma ta ma direba magana tuntuni, shi yasa ma tana zuwa ta shiga ya jata, dan ga gateman din ma ya buɗe. Wato direban dai har ya ma mai gadin nasu magana ya buɗe mai ko ma me oho. Cikin sauri sauri ya kira direban a waya, ya ce da shi, "Ina za ka kai Rahama?" Ya ce mai ita ta ce a kai ta gidan momi. Shiru Abdul ɗin yi da kashe wayar, yana tunanin kalmomin da ta gaya mai ɗazo. Tashi yayi da sakar ma Zainab ɗin kiss a goshi, ya yi mata sallama. Sanda ya shiga motarsa ya bar harabar gidan, kana ya kira Rahaman a waya. Ya kira har sau uku bata ɗaga ba. A na hudun ne ma ta ɗaga da ce mai, "Haba mijina, ba fa wani abu ba ne zai faru da ni kake min kira haka." Abdul ya murmushi dan ya tuna ranar da ya gaya mata hakan, sai ce, "Zan gargaɗe ki ne kan kada ki kuskuren gaya ma momi Kin sha maganin hana ɗaukar ciki. Rahama ta murmushi da cewa, haba my dear, sai ka ce bana da wayo. Ai ko a mafarki ba zan gaya mata hakan ba, dan na san makomata a wajenta. Kawai dai abin da zai kai ni wajenta daban ne. Sannan kar kai tunanin ma ba a kanka ba ne, wallahi a kanka ne da matarka Zainab. Za ka san ka saka min dokar shekara 4. Ta faɗi haka ne da kashe wayarta tana murmushi. Abdul ya shiru cikin tunani, wai me yarinyar nan ta shirya masa ne yau? Ya faɗi hakan ne a bayyane, kana ya lumshe idonsa don ma tuno da kwalliyarta da ta yi yau. Ta yi kyau sosai cikin shigar doguwar riga Abuja, yana matuƙar haskaka ta. Ga bakin nan nata ya sha jan baki, abun gwanin ban sha'awa. Jan bakin ya amshe bakinta, da ma suna kusa da ya shanye jan bakin. Murmushi yayi da ci gaba da cewa, wallahi ni ma baby na gaji da horar da ke haka. Na gaji, na gaji da horon kaina. Ki je, ki je ki damu shirya, wallahi na gaji. Rahama ko tana zuwa gidan Momi ta rushe mata da kuka. Hankalin Momi in yayi dubu ya matuƙar tashi, nan ta wucewa dama ni na san akwai abin da ke damun ki. Gashi yanzu da ya ciyo ki aikin zo kina gaya min. To menene gaya min, hankali na dama a tashe ki. Rahama ta ce, Momi na haƙura, na haƙura da zaman aure da Abdul, na haƙura na bar masa Zainab. Momi ta ce, wai me ya faru ne? Rahama ta gyara zama, fuskar ta jaɓe jaɓe da hawaye, ta ce, wato tun da Abdul ya auri Zainab da wata 3 na fara fuskantar matsala da shi. Kullum cikin hantara ta yake, wai ban iya komai ba. To ban ma wani damu ba da a lokacin a da. Tunani na na dan wani lokaci ne zai bari, ashe abun ba haka yake ba. Lokacin da Zainab ɗin ta samu ciki shikenan ya juya min baya ga baki ɗaya. Kullum cikin yi min habaici yake a gabanta tana mai min dariya, wai bana haihuwa. Menene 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 nasu? Cin kashi dai babu irin wanda Abdul da Zainab ba sa yi min. Sai Zainab ɗin ta fito harabar gida, ta zo daidai ƙofa ta ta turo min cikin ta gaba, tana zunkuɗo min, tana min waƙa, wai wai ban san ma me na ma Abdul ya daina sona ba. Idan ma zai ganta sau 100 tana min hakan, baya ce mata komai, baya mata faɗa. Kullum kullum a kumsa min bakin ciki take. Da ƙarshe dai yanzu ya rabo, yau rabona da shi wata 4 kenan, ya raba ni da shi. Ya ce kar na ƙara zuwa ɗakinsa. Aikina shine kullum na dinga dafa ma Zainab ɗin abinci da shi suna ci har zuwa ran da ma za ta haihu ta yaye. Allah momi ba zan miki ƙarya ba, wata na 4 kenan ina yi musu girki babu dare ba rana. Idan dare yayi su ta hira da dariya har ƙarfe 11 dare kana jin su suna tare. To momi ni kam na gaji, Abdul da Zainab ba za su kashe ni kwana na bai kare ba. Zan tafi gidanmu ya zauna da mai haihuwa. Har yana cewa wai sai dai in mutu ma da san shi da ƙaunarsa, amma ba zai dawo da san da yake min ba. Dan yanzu babu wata madubin dubawarsa sai Zainab. Rahama ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara bolon ɗin kukanta, tana kuka yanda ko wanda yake gefe ma inda yana cikin gidan sai ya ji alamar kukanta. Mummy ta kama baki cikin matuƙar mamaki, bata ce da Rahaman komai ba. Ta lalubo namban wayar Abdul ɗin ta kira shi, yana ɗauka ta ce mai ya zo mata maza maza yanzu, shi da Zainab tana kiran su. To ya ce mata. Sannan Mumin ta wurin rashin Rahaman kan ta yi haƙuri za ta ci musu. Ai samun ciki ba hauka ba ne da za su tsaya suna mata walakanci. Ba su ne ɗauki lokaci ba sai ga Abdul ɗin da Zainab, da alama ma ya biya gidan nasu ne ya ɗauko ta. Mummy ta dinga bin su da kallon harara suna zama, ta kalli Abdul ta ce, kai kam kai kam an yi mutumin banza, dama ka san ba za ka iya riƙe su da amana ba, ka kasa ka sa aka ƙara yi maka wani auren. Samun ciki hauka ne da za ka kutsa yarinyar mutane a gaba da gori kala kala. Inda ba haihuwa ko za a haife ku ne? Eh, saboda tsabar bakin hali irin naku sai ku sa yarinyar mutane a gaba da bala'i. Abdul ya kalli Zainab, ita ma ta kalle shi, sai mai da kallonsa ga Momin ya ce, Momi ban gane me kike faɗa ba fa. Momi ta mai da kuwa, o tashi karɓi naka ka ci gidanku. Abdul ya saukar da kansa ƙasa, ya saukar da kansa ƙasa, sai ta ci gaba da cewa, wato ashe tun da aka aure Zainab kake gana wa yarinyar mutane azaba. Allah rahama ta yi haƙuri. Ya ɗago da kan nasa cikin sauri ya kalli Momin, sai ta ƙara galla mai harara, sai ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Ganin hakan sai ta ci gaba da cewa, yo marainiyar Allah mana, tana da kowa a nan ne? Yarinya marainiyar Allah ba ta san kowa ba, babu kowa a tare da ita. Ashe dama haka kake? Ashe dama kwantaccen kai ne da kai? Har mace ce ma za ta birkita maka lissafinka, ta haukatar da kai, ka kasa adalci tsakankanin matanka. Samun ciki hauka ne? Da tun da Zainab ma ta samu ciki kuke goranta ma Rahaman, sannan da ke da yake babban banza ce sha sha sha, sai ki dinga zuwa ƙofar ɗakinta kina turo mata cikin ki gaba.
Zainab wacce ma ta yi saurin kallon momin a lokacin, aiko na momin ta wulga mata nata hararar da ci gaba da cewa, na san Rama ba za ta muku ƙarya ba, dama ana ganin ku, kowa ya san za ku dinga mata wayo, haka kuka dinga cutar da ita babu dare ba rana, tana mai muku aiki kamar ma wata baiwa ko? Wato kullum ita take muku girki, ku kuma ku kafa kafa ku cinye, ku zauna ku hira, har ma ran girkin ta ma ba ko kunya ba ku kuma jin tsoron Allah, ku ta sheƙe dariya tana cikin jin ku a cikin dare ko? To ba ku isa ba, yanda kuke da yanci haka ita ma take da shi. Wallahi na ƙara jin kun yi mata makamancin haka ko makamancin irin wannan, ranku idan yayi 70,000 wallahi shi na ɓata muku shi. Abdul ya rintsa idan sai ya buɗe da kallon momin sai ce, dan Allah momi ki haƙuri, mun tuba ba za mu sake mata komai ba. Momi ta ƙara galla masa rara ta ce, wato dai da gaskiya kan ma kuke mata ko? Abdul ya cije baki da cewa, eh haka ne, amma dan Allah ki haƙuri. Momi ta murmushi ta ce, ai ba ni zaka ba mu haƙuri ba, ita zaka ba mu haƙuri saboda ita kuka ma laifi. Abdul ya kalli Raman ta mai gwalo da ke tana gaban momi ne ba za ta ganta ba, sai ya ce da ita, ki haƙuri dan Allah, ba za mu sake ƙara aikata miki wani abun ba ko? Rama ta turo baki ta ce, ba dan ma ka ga ma ina son ka ba ne shi yasa ma kake min wayo ba, kuma kake min komai, kuma ma da sanin ga kake min, ka san ma ba yanda ma zan yi da zuciyata akan san ka. Na yafe muku, idan ma kuka ƙara cutar da ni ku je ku da Allah. Ta kai ƙarshen zancen nata da fashewa da kuka. Abdul ya zuba mata ido, ashe kowace mace ma tana da nata sharrin, wallahi ko a mafarki ba zai yi zaton za ta aikata hakan ba. Nan momin ta jawo ta jikinta ta wurin rashin ta, Zainab ta bi su da kallon mamaki. Abdul ya ce, ki haƙuri my dear, ba za mu ƙara aikata miki komai ba ko? Dan Allah ki tashi mu koma gida, ina da aiki a ofis. Cikin fusata momi ta ce, ba za ta tashin ba, ba za ta koma gidan naku ba, sai ta yi wata ɗaya nan, ku je can ku ci bakin halinku, amma a nan za ta zauna ta ɗan yi ƙiba ta murmure, in ya so sai ku samu 'yar aikin da za ta dinga yi muku girki. Abdul ya dafe kai ya ce, dan Allah momi ki min rai, ina buƙatar ta kusa da ni, ba zan iya rayuwa babu ita kusa da ni ba, dan Allah momi ki yi wannan shine na farko kuma ma na ƙarshe, na yi miki alƙawarin ba za mu ƙara aikata mata komai ba. Mummy ta ce, ku kuka sani wannan kuma, ku tashi ku bani waje, wallahi ba za ta bar gidan nan ba har sai ta yi wata ɗaya nan. Abdul zai ƙara yin magana, momin ta katse shi da ci gaba da cewa, kaga Abdul, ka fita fa daga ido na fa rufe fa, ba na son munafuncin banza munafuncin wofi. Da ka san ma ba za ka iya rayuwa babu ita ba ma kuka saka ta kai da matanka ka dinga gana mata azaba, wace mace ce ma za ta ɗauki abun da ita ta ɗauka? Dan ma haka ka fita ma daga ido na, sannan ma ku tashi ma ku fita min daga gida tun karan kuma ya gama ɓaci ga baki ɗaya. Saurin tashi Zainab ta fice daga falon, zuciya ta cike da tunanin me yasa ma Rahman ta yi musu wannan sharrin. Shi ko Abdul matsawa kusa da momin yayi ya kama kafar ta ya ce, wallahi momi ba zan miki ƙarya ba, na rantse miki da Allah ba zan samu cikakken natsuwa ba idan har ma Rahama ba ta tare da ni. Momi ganin ta kawai ya kwantar min, ganin ta kawai yana kwantar min da hankali. Momi ta ƙara galla masa rana ta ce, duk ka san da wannan shine ma ka mata iyaka ma da shiga ɗakin ka, ta kasance ba ta da wani amfani a gare ka sai ta yi muku girki ku sheƙa dariya ko? Abdul ya saki kafar momin da rintsa idon sai ya buɗe da cewa, ni dai ki haƙuri ki bani matata. Ya faɗi hakan kamar zai mata kuka. Momi ta murmushi ta ce, wallahi Allah ba zan baka ita ba sai ta yi wata ɗaya don kai ma ka jiya ake ji, don haka ka tashi ma ka bi matarka mai ciki, ita ma Allah zai bata cikin. Hankali Abdul ya tashi ya fice daga falon. A cikin motar sai ya ga Zainab, ya tada motar yana cewa, yanzu abincin wa zaki dinga ci my aunty? Ta ce, kawai dai zan dinga ƙoƙarin ma cin wanda ma ya samu, zan gaya ma Hajiya ta dinga aiko min ma da duk abin da ta yi, na san hakan zai taimaka min sosai, kuma ma wata ƙawata ma ta gaya min hakan ba zai ɗaure min ba. Insha Allah na fita daga watan nan duk tsufar za ta yi, daga na fita daga wannan watan shikenan cikin ya tsufa kuma komai zai bari. Abdul ya sakar mata kisa kuma to ya ce, sannan ki yi haƙuri don Allah da ƙaryar da Rahama ta miki. Zainab ta murmushi ta ce, babu komai, kar wannan ya dame ka. Haka dai Abdul ya sauke Zainab a gida ya yi ofis ɗinsa zuciyarsa cike da tunanin Rahama. Momi ko ƙara jan Rahaman jikinta ta yi cikin lallashi take ce mata, ki kwantar da hankalinki, bara Abida ta dawo daga school ki bata kin ɗakin ki ta ebo miki kayanki na sawa ko da kala 10 ne. To Rahman ta ce mata, aiko Abida na dawowa Rahman ta bata kin ɗakin nata Da yi mata kwatancen inda za ta ga kayan nata. Aiko babu ɓata lokaci nan ta je ta ebo mata kayanta ta dawo ɗakin Momi ta ba Rahama, a nan za ta dinga kwana har wata ɗaya daidai. A ranar Rahama ta gaya ma Ummakati komai a waya. Ummakati zaginta ta dinga yi kan bai dace mata ya kan ba. Rahama ta kashe wayarta tana ce mata ai sai dai ta yi. Momi ta ce Rahama ta zauna a gidan ne dan kawai ta yi tunanin ko dai Zainab ta mallake Abdul da maganin mata ne, shi yasa ma ya juya ma Rahaman baya. Wannan tunanin da ta yi shi yasa ta ce ma Abdul ɗin ba za ta koma ba sai nan da wata ɗaya. Tana so ta yi amfani da wannan dama ne wajen gyara ta da inganta ta da magunguna ingantattu na mata, don ba ƙaramin tausayin Rahaman ba ne ya kama ta. Dama ai dole Zainab ta fi Rahaman sanin irin wannan abubuwa, kasancewar ita dama ta saba rayuwar aure. Sam Momi bata san ma yanzu duniya ta canza ba. Bata san Rahaman za ta iya sanin magungunan mata kila fiye da Zainab ɗin ba ma, don tana karatun littattafan Hausa sosai, tana kallo a fim da jin hirarrakin bakin mutane, bare kuma da take tare da Ummakati. Ummakati boss ce akan harkar. A zahirin gaskiya tun gyaran da maman Rahaman ta yi ma Rahama na bikin Rahama, bata ƙara shan wasu magunguna ba da sunan ƙara ni'ima, sai dai tana dage ma shan kayan marmari da zuma, musamman ma yanzu da ba sa shiri da Abdul. Tana so idan ya shigo hannu fa san yayi missing ɗinta fa ba kaɗan ba, domin wurin ya kasance ya zauna kuma ya abincin da ya gyaru ya yi zama daidai daidai yadda ya kamata. Abdul ya shiga damuwa sosai da Rahaman bata kusa da shi, dama dan yana ganin ta nema shi yasa ya iya jurewa makansa dokar tasa a kanta. Yanzu da baya ganin ta duk ya biya fita daga hayyacinsa. Yanzu kullum sau biyu yake zuwa gidan su Momi, kuma Rahama ta gane dan domin ya rinka ganin ta yake zuwa kullum. Don haka ma sai ta killace kanta idan ta ji ya zo gidan, amma tana leƙen shi ba tare da shi ya ganta ba. Da gaske Momi take gyara Rahama, ita kanta Rahaman ta san idan ya shigo hannu babu mai raba ta da shi sai Allah. Ashe tantiriya ce Momi akan harkar magungunan mata. Rahama ce kaɗai ma ta san wannan, kuma ma da kanta take haɗawa, amma fa tana da ƙawa Hadiza Salisu M Sharif, wata dattijuwar marubuciya, wato fitacciyar marubuciyar nan dai wacce ta rubuta Tattalin So da Matar So da Abun So da Masu So da ku Masu Saurare da dukkan ku dai. Littattafanta suna da yawa fa, ba zan iya kirgo su ba, na mamanta su. Hankalin Rahama kwance yanzu, ba ta ganin Abdul da Zainab, bare ma Abdul din ya nuna fa yana jifanta da maganganu marasa daɗi yadda abubuwa suka ta faruwa a bayan nan. Sannan kuma ma ba sa tare, ballantana ya dinga jifanta da makamansa na yakinsa idan ya ga Zainab kusa da shi. Har wata ƙiba Rahaman ta yi, hakan ya ƙara tabbatar ma da Momi ba ƙaramin cutar da Rahama suke yi ba. Yau kwanan Rahama 16, ya rage mata saura kwana 14 cif cif ta koma ɗakinta. To yau ɗin Ummakati ta ƙara kawo mata ziyara a karo na uku, don ma ba a kwana uku baka ga Ummakati a gidan Umma ba. Suna zaune akan gadon Momi, don lokacin da Ummakati ta zo gidan a lokacin Momin ta fita wai za ta je kasuwa. Abida ba ta nan, tana makarantar Islamiyya da ke yau Lahadi babu makarantar boko. Asabar da Lahadi tana zuwa Islamiyya. Ummakati ta kalli Rahama ta ce, sai wani kyau kike, wai me sirrin ne? Rahama ta ce, ke dai a barka zafa a cikin gashinta. Wallahi Ummakati ina gaya miki ko baki yadda ba, wallahi Momi kacce akan sanin sirrin riƙe miji. Kuttume lesi. Ba dai ta ce miki ma idan kika haihu ma za ta ɗauke ki wankan gida ba ko? To ki jira zuwa lokacin za ki ji ma abin da take ji yanzu haka. Dan ma kuma na gaya miki ma ba fahimta za ki ba. Abin da zan yi in ce miki ɗaya ne, abin da zan iya faɗa miki yanzu shine ɗaya. Ina buƙatar ji na cikin jikin mijina yanzu, wallahi ina buƙatar hakan. Umma Kati ta ja numfashi da kallon ɗan cikin da ya fara tasowa ta ce, yanzu dai bana da abubuwan da kike rage min. Rama ta galla ba ni abubuwan da kika rage min. Rama ta galla mata rana ta ce, ke wata irin fitinanniyar ya ce, ya za a yi kina da ciki ki dinga shan maganin mata? Wallahi idan gargaɗinki, ina gargaɗinki da ki daina sha, dan yana ma yara illa matuƙa. Umma ta ce, da karatu ne da na daɗe ma da haddace shi cikin ƙwaƙwalwata ko? Na san kin san haka. Kin ga malama, idan zaki bani ki bani madan, dan na ji daɗin wanda ma aka bani ranar. Amir kamar ma zai cinye ni tsabagen lallashewa. Kuma duk ƙarya ne ma da ake cewa ma wai idan mace ma tana da ciki ma kar ta dinga shan maganin mata.
Rama ta ce, kin san Allah da gaske ne ba ƙarya ba. Za ki dai iya sha, amma fa sai idan cikin naki ma fa bai wuce ma wata 2 ba. Amma idan dai har ya kai wata 4, haƙurin shi ya fi dacewa. Ni dai yau kan ba rage miki komai ba, don ma yanzu sa ni a gaba take na shanye komai a gabanta tana gani. Umma ta ja tsaki da zuge jakarta ta ɗauko wani cingam ta miƙa ma Raman ta ce, ina so ranar da zaki koma gida ki ci wannan cingam ɗin tun da safe. Kada ma ki cire shi daga bakin ki har sai ma kin tsotse zaƙin nashi tas. Raman ta karɓa da cewa, kuna dai so ko Abdul ya haukace min ne ranan ko? Kuna son ma har makwabta su ji mu ko? Amma ina ma kika samu wannan cingam ɗin? Ta ce, yanzu daga kasuwa fa nake, shine ma na biya ta wajen shagon Sadiq. Ya fa kawo harka da yawa fa, kin gan su nan a cikin jakata, amma ba zan baki ba. Sai kin dawo kin gaya min yadda ma kuka kaya da Abdul tukun, sai in ci gaba da baki. Wallahi Rama, ban taɓa cin karo ma da fitinannin irin Amir ba. Na yi imani har ga Allah ko da ya ƙara aure ko ba wacce ma za ta iya da shi sai ni. Ni na san karatunsa, ni kaɗai ce ma mai gane masa. Wallahi idan ma ya rashin sa'a ko ya aure wacce ma ba ta gane komai, gaskiya ma za a samu matsala. Rama ta ce, dan Allah ki raba kanki da tunanin zuwan kishiya, kin ji? Umma Kati ta yi dariya ta ce, kwantar da hankalinki yar uwa. Ni na san idan ina tare da Amir ba zai taɓa ƙara aure ba. Babu boka babu malam, kawai dai na gaya miki hakan ne don ma ko da yayi babu ma wacce ma za ta iya ɗauke masa buƙatarsa, bare ma ta gane karatunsa. Kan Rahama ta bata ansa sai ganin shigowar motar Abdul ta yi ta window. Umma Kati ta yi dariya da tashi tana ci gaba da cewa, wallahi tafiya zan yi yau, ga ki ga Abdul kuma babu kowa a gidan nan, zan ga ma yau ya zaki. Rama ta ce, ai kina fita ma zan kulle ƙofa wallahi. Umma Kati ta yi murmushi bayan ta naɗe gelanta, ta ɗauki jakarta da ƙara zama gefen gadon tana cewa, to bara ma na bari ma idan ya shigo sai na fita, wallahi sai na taimaka mishi. Rama ta harare ta. Na Abdul ɗin shigo ɗakin suka gaisa da Umma Katin, ta tashi tana cewa, Abdul, yau gidan fa babu kowa. In ni ne kai guduwa zan yi ma da matata wallahi, tunda daɗi dai ya baka wannan damar ko tuntuni. Abdul ya murmushi ya ce, dan Allah da gaske babu kowa? Umma ta ce, wallahi ba kowa, momi ta fita. Abuda kuma tana Islamiya. Ya ce hakan yayi daidai. Sai ta fice tana ma Rahaman dariya. Abdul ya haye kan gadon ya ritsa Rahama can jikin bango ya kama fuskar ta ya ce, na yafe miki sharrin da kika sharrata min wajen momi, sannan kin daga wayata ma da ba kya yi shi ma na yafe miki, amma wallahi idan yau baki gaya ma momi zaki dawo gida ba, na rantse miki da Allah ko idan kika shigo hannuna sai kin yaba ma aya zaƙinta. Haba haba my baby, yanzu ke ko tausaya min ma ba kya yi? Yanzu ko tausayi na wai ba za ki ji ba? Ki duba fa duk rama na rame a sanadiyanki, ba na iya yin bacci fa, ba na iya yin bacci cikin kwanciyar hankali kwata-kwata, kullum cikin tunaninki nake. Dan Allah, dan soyayyarki da manzon Allah, ki dawo gidana yau, kin ji? Ki dawo ki ji da ni, ki dawo na ji ki, wallahi na yi missing ɗinki over. Rama ta harare shi ta ce, to ni me yasa ma ka ƙi ka yi min uzuri? Eh, to ni me yasa ka ƙi ka yi min uzuri? Ni me yasa ma ka ƙi ka ji da ni? Ka dinga jefa ni cikin tunaninka, kullum zuciyata sai ta yi kukan rashin ka kusa da ni, amma ka ƙi ka yi min adalci. Don haka ni ma ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ba zan yi maka adalcin ba, kuma ma zan gaya ma momi ta ƙara maka wata ɗaya. Wallahi da gaske nake, kuma ma ba za ta dawo ka ji. Ka san tana jin magana ta ba? Sai dai kawai ka ji ta ce maka sai na ƙara wata ɗaya. Ba dai ka fi son ma antinka Zainab da ni ba ko? Da gaske kike? Ya katse ta da faɗin haka, sai ta ɗaga masa kai alamar eh. Babu bata lokaci ya haɗa bakinsa da nata ya bata wani shu'umin kiss. Dama ya gaba ɗaya ya bai shanye jan bakinta. Hakan ya ba mu Abdul sweet sosai. Da ke dama zuciyar Rahaman da muradin Abdul ɗin nata. Kuma kun sani ba sai na faɗa muku ba, gashi ta ɗiɗɗirki magunguna. Kawai abin can kawai tafiya ta tafiya fa sun kusan cimma burinsu. Kawai Abdul ya ga shigowar motar direban gidan, da alama ma ya dawo da Abida ne daga Islamiya. Nan cikin sauri suka gyara kansu. Rahama ta yi saurin goge masa jambaki da yake bakinsa, suka kura ma juna ido. A hankali ya janye hannunsa daga na fulaninta ya ce, my dear, yanzu kin yarda ga baki ɗayanmu muna buƙatar junanmu ko? Rahama ta ɗaga masa kai da cewa, ni dai yau ba zan iya bacci ba.
Ta kai ƙarshen zancen nata da zub da hawaye. Kenan sauro ne zai hana ki bacci, baiwar Allah nan? Sauro ne a gidan momiyo, babu nefa kamar cikin garin Jalingo. Ban mu da wutar lantarki sai sauro sai rinka ana mu bacci, sai ku dinga jin suna yin guda. Aure ake yi, sauro ne suke yin aure a unguwarmu. Kullum guda suke yi saboda babu wutar lantarki, sai mammore mu suke yi. Allah kuwa mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni da ku duka za mu dakata a nan wurin, ina ga sauro ne za su hana ta bacci. Kai, sauron nan ba su musu adalci ba. To bari in shiru dai. Ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kasance in Allah ya kai mu na gaban. Wato tare suke fa, karki je ma nema in kin kalli babu badiga, littafin ne bai fito ba, tare suka fito da wannan da na gaban. Ni gaskiya na faɗa,